Mijin Matacciya, babi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai a ga kamar da biyu ka faɗa, saboda ba kai ka haifi yaro ba. Shi ya sa ma kawai ta ja bakinta ta yi shiru. Suka yi wata hirar ba wannan ba. Suna zaune cikin falo bayan sun gama cin abinci. Nura PA ya shigo ɗauke da kayan wasan Aryan wanda ya baro a tsohon gidan nasu. Wai Aryan ɗin ne ya ce a kawo masa kayansa. Shi ne fa aka je aka ɗebo su cikin mota. Hakan ma ba duka ya ɗebo ba, ya bar wasu a can gidan. Ɗaki ta ga an buɗe a nan ƙasa, kusa da na Umma Barira. Ciki Nura ke ta kai kayan. Ashe dama akwai wasu a ciki guda sababbi, babu abin da babu. Motoci, babura, bindiga, duk babu abin da babu. Kamar ɗakin wasan yara. Ganin haka sai ta ƙara shan jinin jikinta a kan lamarin. Daga ƙarshe ma tashi ta yi ta koma sama. Bata san lokacin da aka gama shigowa da kayan ba. Washe gari bayan ta fito da safe, misalin ƙarfe 11, iya Umma kaɗai ta samu kishingiɗe cikin ɗakinta tana jan carbi. Shiga ta yi suka gaisa, sannan Umman ta ƙara da cewa, "Ni ma yanzun nan na shigo, ai mutumin na raka ya shiga mota. Baban shi ya yo waya tun da asuba, wai a shirya shi za a kai shi wurin faretin yara. Yana son gani wai yau babu makaranta, yau ranar yara ce." Allah sarki, shi faretin yake so ko har da shi a masu yi ne? A'a, gani kawai zai je ya yi. Ai uban ya hana shi yi. Da har da shi ake yi. Sai uban ya ce ba zai yi ba. Kin san hutu ne wani lokacin. Ai kuwa dai, na ga alama, ta faɗa a cikin zuciyarta. Amma a fili sai ta ce, "To Allah ya dawo da shi lafiya. Bari na je in yi breakfast, ni fitowa ta kenan." Fita ta yi ta hau kan dining domin karyawa. To, ko Mujahid ya sake layi ne? Don ko ɗazu sai da ta kira shi amma wayar shi a kashe kamar ko da yaushe. Tsaki ta yi ta ci gaba da cin abincinta. Tana jin duk zaman gidan har ya fara isarta tun ba a je ko ina ba. To zama ne wuri ɗaya kuma gashi babu abin da za ka yi sai dai ka ci ka sha ka kwanta. Daga nan babu wani motsi da za ka yi. Ita wallahi sam fita ma take yi ta ɗan zaga gari. A kasalance ta koma sama ta kwanta a falonta. Wayarta ta ɗauka ta siyi data, wai ko za ta ɗan rage zafi domin ta gaji da zaman shirun nan. Wai hakan ma da su Umma a cikin gidan. Group ɗinsu na WhatsApp ta duba, wato Abuja Corper kamar yadda sunan group ɗin yake. Wai ashe an fara clearance tun jiya amma bata sani ba, kuma babu wanda ya faɗa mata. Ɗan tsaki ta yi, ta miƙe tana tunanin ko a ina katinta yake ma oho, don bata san duniyar da ya shiga ba. Bata san ta inda ya dace ta fara neman shi ba. Bedroom ta shiga ta fara duba shi, amma sai da ƙyar ta gan shi, duk ya yi squeezing. Yanzu dole sai an goge shi. Fita ta yi wurin Umma tana tambayar ta a ina za ta samu ta ɗan goge kayanta. Nan Umma ta karɓa ta ce idan PA ya zo za ta ba shi, sai ya ba wa mai wanki, idan an goge za a kawo mata. Godiya ta yi wa Umma, sannan ta juya ta sake komawa inda ta fito. Ƙarfe 2 da kusan rabi na rana su Aryan suka shigo shi da PA. Yana kan kafaɗar PA ya ɗauko shi kamar wani yaron goye. Zuwa yayi ya haye kan Umma Barira. Bayan Nura ya sauke shi, shi kuma ya fita. "Ɗan albarka, an dawo? Me ka kawo min?" Inji Umma. "Kayan daɗi." Shigowar Nura ta katse musu hirar da suke yi, wanda ke riƙe da kaya niƙi-niƙi na ƙwalam da maƙulashe cikin manya. Uniform ɗin Hanan Umma ta baiwa PA ya ba wa mai wanki ya wanke mata ya goge, sai ya haɗo da kayan Aryan ya kawo.
Nura na shirin fita Hanan ta sauko. Lokacin Umma na ta tiriniyar bubbuɗe kayan da PA ya shigo da su. Ice cream ne manya-manya, sai chocolate suma manya-manya, da sauran tarkacen maƙulashe. Faɗa Umma Barira take yi tana cewa, "Aryan, kai ja'iri, ba babanka ya hana ka shan waɗannan kayan sanyin da zaƙin ba? Shine shi kuma Nura ya biye wa son ranka ya siyo maka ko?" "Umma, Papana ne ya ce a siyo min, shi ma ya kusa dawowa." "Ƙarya kake, Khalil ba zai ce a siya maka wannan kayan zaƙin ba." Ai jin Umma ta ambaci Khalil sai ya fara kuka, wai dan me zata faɗi sunan baban shi? Sai dai ita ma ta ce Daddy ko Papa. Dariya Umma ta yi, ta soma rarrashinsa tana cewa, "To ai ni kuma ba babana ba ne ba, akan me zan ce masa baba?" "Babanki ne." "To na ji babana ne, ni ma shikenan." Hanan kallon su take yi kawai, amma a can ƙasan ranta ji take yi tamkar ta je ta kwaɗa masa mari saboda ɓacin ran da yaron yake sa an sangarta shi. Sangartar yayi yawa. Yanzu meye abin kuka a nan? Daga magana dan an faɗi sunan Khalil? Wallahi ba dan tana jin kunyar Umma Barira ba, da saka shi zata yi a gaba tayi ta faɗin sunan uban nashi, in ya so yayi kukan jini. Waɗanda kayan da ya zo da su, su ya sha ya ci abinci kuma sai ƙyale shi yayi. Malamin islamiyyar shi ma da ya zo ƙin fita yayi. Nan ma Umman tayi ta bin sa, amma ya ƙi, har da yi masa barazanar zata faɗa wa abbansa. Amma abin mamaki, da Khalil ɗin ya kira waya, Umma tana ce masa, "Ka gan shi nan, tunda ya dawo daga wannan Children Day ɗin ya ƙi daɗi, sai rigima yake ta yi, ya ƙi ya ci abinci. Sannan ga malaminsa can yana jira, shi ma ya ƙi zuwa." Murmushi Khalil ɗin yayi, ya ce da Umma, "Umma, Children's Day fa ake cewa. Tunda baya son zuwa karatun yau a ƙyale shi, gobe sai ya je. Ni ma insha Allah yau da tsakar dare zan dawo. Yanzu haka ma ina ɗan shishshirya kayana da na zo da su ne." Ai kuwa Aryan ya faɗa, na zaci ko shirmansa ne. "To Allah ya dawo da ku lafiya." "Amin Umma, nagode." Ba wa Aryan waya. Duk abubuwan da ake yi, Hanan da ke can ƙaramin falo tana jiyowa, amma iya maganar Umma kaɗai take ji. Da alama dai shi yake ɓata yaron shi da kanshi, ba Umma ba, don Umma na iya bakin ƙoƙarinta akan Aryan ɗin. Taɓa baki tayi a ranta tana cewa su dai suka sani, ita kam 'yar kallo ce. Misalin ƙarfe 3 na dare agogon Najeriya suka sauka a filin tashi da sauka na jirage da ke garin Abuja. Kai tsaye tsohon gidan shi ya wuce, domin shi komai nasa yana can, bai ɗauke ko tsinken shi ba zuwa sabon gida, kuma bai san ranar komawa ba, tunda a ganinsa mai zai je yayi a gidan alhali ba Ramlat ce a ciki ba. Wanka kaɗai yayi da ruwan ɗumi, sannan ya zura farar jallabiya tas ya fita yana riƙe da wani ɗan ƙaramin akwatin adana zobe, amma daga gani ka san ya shaƙi kuɗi. Kasancewar ya ɗan ci abinci a cikin jirgi, baya jin yunwa, don haka ya shiga mota suka nufi sabon gidan shi, don ba zai iya haƙuri bai ga Aryan ba har gari ya waye. Nura na gaba yana yi masa jagora har zuwa cikin gidan. Gidan ya yi masa yadda yake so, kuma an shirya shi yadda ya ba da umarni, babu ta inda aka kuskure. Ɗakin Aryan ya buɗe ya shiga, ganinsa yayi yana kwance yana bacci, amma ba kamar yadda ya saba ganinsa ba. Yau sai ya ga yaron ya ɗan yi masa wani iri. Sumbatar goshinsa ya yi da kumatunsa, sannan ya shafi kansa. Akwatin zoben da ke hannunsa ya buɗe ya ciro wani ɗan ƙaramin zoben azurfa mai kyawun gaske, don har kana iya hango hasken shi daga cikin duhu tsabar sheƙin da yake yi. Kama hannun shi na hagu yayi ya saka masa zoben, wanda ke ɗauke da wani farin stones wanda ya ƙara masa kyau da ƙwarjini. Ko da yaushe yana ta son ya siyo masa, sakamakon wanda ke yatsan Aryan ɗin Tun yana jariri, tuni ya yi masa kaɗan ya cire masa shi, to bai samu wanda ya yi masa ba ne sai wannan lokacin. Tashi yayi ya ɗan zazzaga ya ga yanda ɗakin Aryan ɗin yake. Sannan ya fita ya ja masa ƙofar bayan ya lulluɓe shi da bargon shi mai tsananin laushi. Bai sake shiga ko ina ba. Ya fita ya koma mota suka bar gidan. Ya nufi tsohon gidansa. Kwanciya ya ɗan yi ko zai ɗan samu bacci kafin asuba ta ƙarasa. Domin da safe yana da tafiya zai je jihar Katsina. Da safe bayan ya shirya, yana ƙoƙarin saka farin takalminsa sau ciki, saƙon Hanan ya shigo. Da kamar ba zai bi ta kai ba, sai kuma ya duba bayan ya gama sa takalminsa. "Zan je clearance NYSC Secretariat." Ok ya tura mata. Kawai ya ɗauki hular shi ya fita ya nufi ofis ɗinsa. Tunda ta ga reply ɗin shi, ta ji ranta ya ɓace. Ƙarasa shiryawa ta yi, ta saka uniform ɗinta, ta fito sanye da milk colour ɗin hijabi. Bata samu kowa ba sai kayan breakfast jere a saman tebul. Ɗan ruwan tea kawai ta sha, sannan ta shiga ɗakin Umma Barira, wacce ke kwance bayan ta gama shirya Aryan ya tafi school. Gaisawa suka yi, sannan ta ce wa Umma za ta je clearance ta dawo, ba jimawa za ta yi ba. "To sai kin dawo. Ashe mai gidan shi ma ya dawo daren jiya ko? Ai sai ɗazu Aryan ke nuna min zoben da ya zo masa da shi. Kuma shine kamar gari ba zai waye ba aka kasa haƙurin bari sai yau. Tunda ya dawo, ni ma wajen gobe zan je in gano gida in ɗan yi kwana 2 sai in dawo." Shiru Hanan ta yi saboda ita bata san cewa wai minista ya dawo ba. Au ashe ma yana garin take wani tura masa text message. Ɗan murmushi ta ƙaƙalo ta yi, sannan ta ce da Umma, "Umma, menene kuma na zuwa gida dan kawai ya dawo? Dan Allah kar ki tafi, ki zauna mu yi zaman mu." "A'a wallahi, ai idan na je can ɗin ma ba daɗewa zan yi ba. Kwana 2 kurum zan yi in dawo." "To ai shikenan Umma, bari na je na dawo." Fita ta yi, nan suka yi kicibis da PA. Wai oga ne ya turo shi ya fito ya kai ta unguwar. Bata ce komai ba, ta bi shi harabar gidan mai ɗauke da sassa daban-daban. Gaskiya gidan nan ƙato ne, ga haɗuwa yayi. Securities kuwa a bakin gate kamar gidan wani shugaban ƙasa. Sai yau ta taɓa fitowa, shi yasa ta kame a gurin tana kallon unguwar tasu har suka je inda za ta shiga mota. Ta karɓi clearance form, daga nan ya kai ta NYSC Secretariat. Ta yi thumbprint, sannan ya maido da ita gida. Sai lokacin yake faɗa mata wai oga na can ofis yana jiran su, da zarar ya koma za su tafi unguwa. Ita dai bata ce komai ba, ta buɗe ƙofa ta fita. Kamar yadda Umma Barira ta faɗa, hakan ta matsa sai ta tafi gida, wai ta yi kwana 2. Kun san iyayenmu akwai kara da alkunya. Ita gani take za ta shiga haƙƙinsu ta takura musu, tunda amarci ke gabansu. Shi kansa Khalil ɗin baya nan tunda ya dawo daga Spain. Sau ɗaya suka haɗu da direban ya tura mata da mota ya je ya ɗauke ta suka nufi Gombe. Lokacin da Aryan ya tafi makaranta, ko da ya dawo daga makaranta bai ga Umma Barira ba. Kuka ya fara yi, gidan shiru, babu wanda ya san ma yana yin hakan. Hanan ta sauko ta same shi, kallonsa kaɗai ta yi, yaron ya shiga taitayinsa. Jikinsa duk ya fara rawa, da kansa ta tura shi ya je ya cire uniform ɗin shi. Sannan ta yi masa wanka. Wani irin mugun tsoronta yaron yake ji, domin bai ga fuska ba, ko abinci tana zuba masa ya ɗauka ya fara ci. Duk yau babu wannan shagwaɓar da surutun da ya saba yi wa Umma Barira. Da kuwa Umman ce da sai sun yi daga-daga da ita kafin ya yarda ya ci abincin. Gaba ɗaya Aryan ya takura, ya zama marayan gaske, kalar tausayi. Malamin islamiyyar shi na zuwa ya tafi. Yau babu game, babu wasa, babu kallon cartoon. Sam Hanan bata wasa da shi. Washe gari ita ta tashi ta yi masa shirin makaranta ya tafi. Kuma babansa bai samu zuwa ganinsa ba ranar, ya dai kira shi a waya. Cikin kwanaki 2 kacal, Aryan ya zama abin tausayi.
A ranar da daddare, misalin ƙarfe 2. To masu sauraro.